Ɗabi'a ta sa a yi shi. To idan shari'a ta zo ta karɓe shi, shikenan ya zama ibada. Idan kuma ɗabi'a bata sa a, idan kuma shari'a bata karɓe shi ba, bi ma'ana bai zama shari'a na mimma yutaqarrabu ilaihi ba, to yana nan wannan ɓangare. Sa hula, sa riga, sa takalma, sa rawani. Amma in ka sa wando ko riga kai namiji kamar yadda annabi ya ba da kaifiya bai ja ƙasa ba, kayi sunna. Idan ka ɗaura rawani bisa ga kaifiya irin yadda manzon Allah ya ɗaura, kayi sunna. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ka ci tuwo, ka ci shi bisa ga karantawa irin ta annabi Muhammadu, wannan kaifiya daga ita ce sunna. Amma shi tuwon yana nan zaman ɗabi'a ta ɗan adam ta ma hayawan, kuma yana zama mai al'ada ta duk wani abu mai rai, yana da abin da yake ci, ko dai abinci ko tasbihi kamar irin mala'iku. Ina fata ana fahimta sosai. Idan wannan ba za ka yi sauri ka ce kaza sunna ba ne. Ana fahimta? Ba za ka yi sauri ka ce kaza sunna ba ne. Ba ka cewa cin tuwo sunna ne, amma cin tuwo kamar yadda annabi ya ci tuwo sunna ne, bisa ga kaifiya irin wadda manzon Allah ya koyar, sunna ne. Cin tuwo yana iya tashi daga matsayin sunna ya zama wajibi. Jihadi za a yi na yaƙar kafirai, ba ka da ƙarfin da za ka yi saboda akwai yunwa, to ka ci abinci ka yi yaƙi ya zama farilla. Yadda jihadin ya zama farilla, kafirai sun shigo garin musulmai za su yi ɓanna. Kuna fahimta wai? Ana ganewa? Don haka al'amurra fa akwai hanyar da za mu bi da su cikin sauƙi. Yanzu sai in ce riga sunna ce don ana sallah da ita? A'a, riga ɗabi'a ce, amma idan nissa ta bisa ga irin kaifiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, sai a ce ka yayi tufafi daidai da sunna. Ina fata muna tare sosai, an gane wannan sosai. To wannan shine. Don haka wayannan abubuwa irin bacci, irin cin abinci, irin menene, a sutura, hula, rawani, menene da sauransu, wannan dama akwai shi kowace halitta, bi ma'ana kowane jinsi na mutane suna da shi. An gane? To amma in manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya zan ya yi abin bisa ga irin hali na ɗabi'a, to wannan kurmi ya zan mai ja'izi ne ga haƙƙin shi da haƙƙin mu. Amma in ya ba shi kaifiya ga wanda ake yi, kamar ya ce izratul mu'min, zanen mumini ko wandon shi ila kaza, to wannan in ka aje shi nan kayi sunna. An fahimci wannan sosai? Ni matsaloli sai in ga gidan fa aqida ya kamata mutane mu yi tarkizi sosai. Allah ya sa mu gane. Ba zan ɗauki abu kai tsaye ce mai sunna ba, sai in an biyo da shi ta gehen sunna ɗin. An fahimce ni sosai? Allah ya taimaka. Za mu shiga babun fil imama, wato limanci. Idan an ce al'imama, al'imama akwai al-kubra, akwai as-sughra. Al'imamatul kubra ita ce al'imamatul lati yaqumu sahibuha bitanfidh fi jami'il alam al-islami. Ina fatan muna tare sosai. In yanzu ka ɗauki tafsirin al-imam al-qurtubi ko irin su a wannan Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na malam al-Allamatu Shanqiti da littattafan tafsirai da dama, ka zo daura inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Karkashin wannan aya za ga duk suna ɗorawa sai sun kawo shuruɗul imama al-kubra, al-imam al-a'zam, al-imam al-kabir, al-imam al-azim, wanda zai jagoranci duniya. Wane ne shi yanzu? Shine Abubakar al-Baghdadi. Yace shine yanzu ya tsayu saboda babu wanda ya tsayu, don haka ya ɗauki wannan mas'uliya yanzu shine. Wane ne Abubakar al-Baghdadi? Wancan shugaban 'yan ISWAP, shugaban me? ISWAP, wato wayanda ke ganin za su shanhe ɗan musulunci yanzu su koyar da jihadi, so za su tashi da jihadi. To Abubakar al-Baghdadi shine shugaban, ya ce yanzu shine shugaban yanzu.
Kaga wa ya sa shi? Ya samu dama ta na tamfizi? Bai samu ba. Don haka abin ba ya yi sai an je a hankali. Duk abin da zama lafiya bai kawo shi ba, tashin hankali ba zai kawo shi ba. Kuma duk abin da ilimi bai kawo shi ba, jahilci ba zai kawo shi ba. Kuma duk abin da Allah bai ce addini ba ne, ba zai zama addini ba. Kuma abin da Allah ya ce addini ne, to dole a yi haƙuri a riƙe shi addini. Allah ya sa.
Sannan akwai al-sughra, limancin
Wannan ko limancin wani yanki, kamar Najeriya shugabanta, kamar menene a jiha shugabanta, chairman shugabanta, local government shugabanta, ƙauyuka duk suna da shugaban nan, duk sugura ne. Al'a'imma ne as-sughur, shugabanni ne ƙanana ƙanana. Amma wanda zai yi umarnin Makka ta ɗauka, Najeriya ta ɗauka, ina duk ƙasashen musulunci gaba ɗaya su ɗauka, to wannan al'imama ita ce al-kubra. Al'imama ita ce mi? Al-kubra. To kuma da babban shugaban da ƙaramin shugaban, kowane wajibi ne ya mishi ɗa'a gwargwado inda yake daidai. Inda yake ba daidai ba, ba ka da dama ka ce sai ka bi shi, sai dai in ba ka da iko, babu wanda za a yi, to sai ka yi bisa ga tilastawa kahin ka samu wurin ɓallewa. Dan nan da duk aka hana ta yadda addini a wani bagire, yanzu in ya ƙara gaba yana samun wurin da zai tsaya ya addini, sai bai je ba, to wallahi raddadin mala'iku za su zo ba su bu aidihim, alhali suna masu shan hida hannayensu zuwa gare su, za su ɗebe rayukansu. Su maimakon ma su cire rai, sai su ce musu: "Akhriju anfusakum, ku hito mana da rayukanku." Mala'ika kai za ka jawo ka zaƙulo rayuwar taka ka hito da ita. Wannan aikin kenan, saboda ka ƙi yin hijira, ka ƙi barin garin kafirci zuwa garin musulunci, ka ƙi barin garin bid'a zuwa garin sunna, ka ƙi barin garin shirka zuwa garin tauhidi, to mala'iku za su yi ma wannan. To yanzu akan al'imama ce as-sugura za mu yi magana, wanda Malam Abdulbari ya ambata cikin wannan littafin Matn al-Ishmawiyya. Kuma jiya na ce kowa ya buɗe account. An buɗa ta? Allah ya sa akwai service za mu saka, kowa ya rinka sauraron alert.